Fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun inni a'iduka an takuna min al-jahilin. To a ƙare, a ƙare, a yi ta manya-manya ta ƙare. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a guri biyu Allah ya masa faɗa. Ɗaya, Suratul Nisa'i, Suratul Ma'ida: fa in kana kabura alayka i'raduhum fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fata'tiyahum bi aya walau sha'a Allahu lajama'ahum 'ala al-huda fala takunanna min al-jahilin. Can kuma Allah ce abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la'allahu yazakka aw yadhakkaru wa tanfa'ahu adh-dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma 'alayka alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Wannan annabawa fa kenan. To bare ni da kai, ba wanda baya yin ba daidai ba. To kai kenan da kake da kashi 360, to ina ita kuma da take da kashi ƙwaya ɗaya, da kashin ka ƙwaya ɗaya aka yi ta. A yaushe ne kake so ta yi maka abu 100% daidai? Abinda ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Saboda haka a yi haƙuri da mata, a kyautata musu, a daina zalunta su. Idan an yi maka laifi, idan ba za ka iya, idan abin ya yi maka zafi, kai shiru ka rabu da ita. Kai shiru ka rabu ita. Wannan tajriba ce. Bari ba ku kissa. Wani sarki cikin sarakunan Hausawa magabata, ranar Juma'a ya gama shiri zai fita masallaci, sai matarsa ta zo da fura kamar ta kawo masa. Sai kurin ta daga furan nan ta juya masa ita a ka gaba ɗaya. Gashi lokacin sallah ya zo gab, ana jira ya fita. Ta koma gefe ta jefa masa ƙwarya a jikinsa kuma ta ce, ai kai sarkin yanka ne, yau ka sa a yanka ne. Ta fita ta tafi ta bashi. Ya rasa abin da ke masa daɗi, ya tashi ya canza riga, ya je wanka, ya sake sa wasu riguna. An yi sallah. Akwai wani labarin anan amma ba shi ya dame ni ba. Da aka koma, da ya koma cikin gida sai sa aka kira masa mukarrabansa. Ya ce kun ji, kun ji, kun ji abin da wanci ta yi mun. Saboda haka ku je ku kamo min da babanta da babata da duk ɗan uwanta, ku sa a kulle su a Jarum. Kun san Jarum? A sa su a gidan yari a ɗaure. Suka ce subhanallahi sarki, ya za a ɗaure matar sarki da iyayenta? Su in matar sarki ta yi sarki laifi, su iyayen laifin me suka yi? To shikenan, ita ɗin a ji a ɗaure ta. Ta ce ya za a ce mutane su ji labari a ce matar sarki tana kurkuku? To me kuke nufi? Ɗaya daga cikin sai ya ce haƙuri kawai za ka yi ranka daɗe. Amma haƙurin da za ka yi shine kar ka neme ta, kar ka tambayi halin da take ciki, kar ka sa a kira ta, yanda ta fitan nan ka batta, ka yi haƙuri, kar ka tambayi kowa labarinta. Kwana ɗaya shiru, biyu shiru, kwanaki da yawa suka tafi, ta ji shiru. Sauran mata ku suna ta kara kaina zuwa fada, zuwa wurin sarki, zuwa bargar sarki, amma ita ba ta zuwa saboda ta san abin da ta yi. Tana sa rai za a ɗauki wani mataki, ba ta ji an ce komai ba. Rannan sai ta ciwo kwalliya ta taho da kanta kuma wurin sarki. Sai sallama, ya ce a'a, ya amsa, ya ce a'a, wannan kaman wance. Ta ce ni ce mai martaba. To ina kika shiga kwana biyu ban ganki ba? Ki ta fashe da kuka. To wannan shine fa maganin mace. In ta ma abin da ka ga ba za ka yi abu, zuciyar ta yi zafi, to rabu da ita ko ka fita daga gida. In ta matsa maka, daina kula ta. In ta baka abinci, daina ci. Ku tafi ai kwanaki a haka. Ba ta iya jurewa ba, za ta zo ta baka haƙuri, a zo a zauna lafiya. Amma ita mai tsananin rauni, kai kuma kana da ƙarfin tunani, Bari mu ƙyale wannan haka. Mu dawo kan kulawa. Wannan shine abin da ya fi muhimmanci cikin abin da nake magana yanzu, kulawa da matar. Da dama za ka ga a garin neman kuɗi mutane suna cutar da matansu, ba su san sirrin cikin da ke cikin kyautatawa iyalin ba. Dinari, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta tasaddaq bihi fi sabilillah. Da dinarin da zaka saka, da zaka ci da iyalinka.